Barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya ta wannan shafi na Media TV. Ina muku fata alheri kamar yadda za mu kawo muku a cikin wannan bidiyo akan nasarorin da jami'an tsaron ƙasarmu ta Nijar suka yi a sassa daban-daban. Za mu kawo muku su, sun yi nasarori, sun cimma nasarori da dama a cikin ƙasarmu ta Nijar, ɓangare daban-daban, musamman ɓangare mai barazanar ta'addanci, ɓangaren da ya shafi yankin Tillabéri, yankin Difa da yankuna daban-daban na ƙasarmu ta Nijar, inda sojojinmu sun kai nasara akan 'yan ta'adda. Za mu buga muku jiya insha Allah, ku biyo mu cikin wannan shiri. Idan farko ne ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka Media TV, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci.
Bayani akan aikin soja mai lamba 007 na ranar 24 ga watan Maris cikin shekara ta 2023. A ƙoƙarin cika alkawulla daban-daban da ke bisa kanta, rundunar sojojin jamhuriyar Nijar FAN na ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai tare da ƙoƙarin tabbatar da tsaron al'umma da dukiyoyinsu a wurare daban-daban da ke fama da matsalolin tsaro. A gabacin ƙasa, farmakin Kukuri na rundunar sashe na kudu na FMM ta gudanar a farkon makon nan ta yi nasarar kashe 'yan ta'adda kusan 20 tare da cafke wasu mutane 83 da ake kyauta zaton cewa 'yan ta'adda ne. An kuma kama kayan aikin soja da suka hada da makamai da albarusai. Cikin wannan aiki an lalata sansanonin 'yan ta'adda guda uku da ma'ajiyar kayan aikinsu guda biyu a yankin yammacin ƙasa. A matakin aikin Operation Almaho, an kama mutane takwas da ake zargi a kusa da Ayyaru, kuma an ba da su ga hukumomin da suka cancanta don gudanar da bincike. Har ila yau, a yankin da ake gudanar da aikin Operation Almaho, a ranar 17 ga watan Maris, a wani aikin gudanar da bincike da kuma sintiri da aka kaddamar a shiryar arewa ta Tulowa, dakarunmu sun yi arangama da wani ayarin mutane masu ɗauke da makamai. Yunƙurin kawo ɗauki da sojojin sama suka yi lokaci guda zuwa yankin Hamakat, wurin da nan ne mafaka ga waɗanda ke da alhakin harin kwantan ɓauna na ranar 10 ga watan Fabrairun shekara ta 2023 a Intagarmai, ya ba dakarunmu damar samun galaba ta hanyar fatattakar miyagun ɗiya, duk da ƙoƙarin tserewa da 'yan ta'addar suka yi a can cikin ramunsu, amma ina, babu wanda ya kai labari. Sojojinmu sun tattake su tatak-tatak, inda sakamakon ya kasance kamar haka. An kashe 'yan ta'adda 79 ko kuma 80 ba ɗaya. An tattake babura sama da 100. An kwato wasu kayayyakin sadarwa, makamai da alburusai. A yankin da ake gudanar da aikin Operation Damisa, wasu mutane ɗauke da makamai a kan babura sun kai wa dakarun da ke sintiri hari a kusa da ƙauyen Daroji Balle Dayo cikin gundumar Loga. Martanin da dakarunmu suka maida ya bayar da damar kashe wasu 'yan bindiga guda biyu da kuma kwato babur ɗaya da makamai biyu, harsasai da kuma kayayyakin aikin soja da dama. Akwai kuma wanda ya sami rauni a cikin jami'an tsaro FDS. A tsakiyar ƙasa, a yankin da ake gudanar da aikin Operation Shara, bayan samun bayanan satar raƙuma a Amalolo, an aika wani ɓangare na rundunar dakarun PMR na Talamsas zuwa wurin. Hakan ya ba da damar damƙe ɓarayin biyar da aka miƙa wa hukumomin da suka cancanta. A arewacin ƙasa dai, yanayin matsalolin tsaro sun ɗan kwanta. Yankunan tsaro na shiya ta biyu da ta takwas suna ci gaba da ayyukansu na yaƙi da laifuka na kan iyakokin ƙasa da ƙasa, fatauci daban-daban da kuma ayyukan korar masu haƙar zinare ba bisa ƙa'ida ba ta hanyar sintiri a yankin Ayir, Tenere da arewacin Kawar. Don haka an kama masu aikin haƙar zinare ba bisa ƙa'ida ba su guda 30 a kan hanyarsu ta zuwa Jado daga Agadas. Sannan kuma an kama motoci biyar waɗanda ba su da tambarin ƙasa.